Malam, wannan ke cewa idan mutum ya zo masallacin Juma'a ya samu liman yana huɗu ba, zai iya yin nafila kafin ya zauna ko kawai zai zauna ya saurari huɗu?
Na farko ya kamata mutane su fahimta babu wata nafila da ake ran Juma'a kafin Juma'a, babu ta. Ya shiga cikin inanin kan wai in mutum ya zo masallacin Juma'a ko wata nafila da aka yi raka'a biyu kafin a zauna, babu ta, babu ta. Abinda ake tahiyatul masjid ne, wanda ya samu shiga masallaci da ran Juma'a, da ran Litinin, da ran Talata, da ran Asabar da Lahadi, duk hukunci ɗaya ne. Babu wasu raka'o'i biyu da aka yi. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan kuskure, babban kuskure da ya shiga cikin kwakwalen mutane. Bari in maimaita. Ran Juma'a ba a raka'a biyu ya zo masallacin Juma'a. Babu wasu raka'a biyu da aka yi kafin masallacin Juma'a. Wannan ya shiga cikin kwakwalen kowa da kowa. Da ran Juma'a an zo sai kaga kowa ya kabbata raka'a biyu. Babu su. Su ne waɗanda ake ran Alhamis da ran Laraba da ran Talata da ran Litinin da ran Lahadi da ran Asabar. Su ɗin dai ne. In ka shiga masallaci safe da rana da yamma, Annabi ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli raka'ataini. In ɗayan ku ya shiga masallaci kada ka ya zamna sai ya yi raka'a biyu. Ita dai ce. Don haka wanda ya zo masallaci ran Juma'a ya iske cikin masallaci ya cika, ko liman na min huɗuba ko baya huɗuba, ba sai ya yi sallah ba, bisa titi ne ko ya aza tabarma ce ya zauna. A cikin Adwa'ul Bayan, ba zan ce Muhammadu Aminu Shankiri ba, dan cikin suratul Juma'a ne, cikin suratul Juma'a Atiya Muhammad Salim shi ya yi da tafsirin Adwa'ul Bayan da ma da mallami ne Muhammadu Aminu Shankiri ya bari bai izar ba. Ya kawo wannan matsala, duk wanda ake koyi da shi in ya je masallacin Juma'a bai samu cikin Juma'a ba, bai kamata ya wannan rakawoyin guda biyu ba. Duk inda nake sallar Juma'a bana yin rakawoyi guda biyu, saboda na san mafi yawa a jiha ta mutane sun san ni kuma suna ganin na kamar wani abin koyi da waye. In ni je sai kowa ya kabbata sai in sai in zama na, saboda kuskure ne. A cikin Adwa'ul Bayan ya ce babu kyawo wanda ake koyi da shi yayi su. Domin me? Domin sai mutane hankalin su ya jawo, duk wani malam wani bai yi raka'a biyu ba, kila wani ya zo ya tambaye ka sai ka ce ai babu wasu raka'a biyu da ake yi. Tahiyatul masjid ne ga wanda ya samu shiga masallaci. In cikin masallaci ne ko liman na huɗu ba ana tashi a yi su. Wani ya shigo, hadisi na cikin Sunan Abi Dawud da hadisi Hasan, da hadisi ma ingantacce. Wani ya shigo annabi na huɗu ba, annabi ya ce mai an raka'a raka'ataini, qala la, qala qum farka raka'ataini. Kai raka'a biyu, ya ce annabi ya ce tashi kai raka'a biyu. Don haka in ko liman na huɗu ba, in mutum ya samu shiga masallaci yana yin su, in mutum bai samu shiga ba bai yin su. A irin yanayin mu na arewa da kyar mutum ya samu shiga masallaci bayan an yi huɗu ba. Inda ake ce mu masallaci, cikin masallaci inda yake ganin liman, ko da aka liman ka fara huɗu ba a duk yana a jihohin mu na arewa, ko da liman ka zuwa, ko da mutum ko da liman ka zuwa an cika su. Don haka idan waje ne ka iski liman na huɗu ba, ba za ka yi ba, kaulan wahidan ba za ka yi ba, za ka zauna. Kamar ka ce kana cikin masallaci da liman ya fara huɗu ba sai ka tashi kai wata nafila, saboda wacce nafilar za ka yi waje kawai nafila ce ta ba gaira ba sabab, halas ce a yi ta amma ba gaira ba sabab ce. Kamar don haka in liman na huɗu ba a yin ta, amma in ka shigo masallaci kafin ka zauna sai ka yi tahiyatul masjid. Wallahu ta'ala a'lam.